Arewa ne mai kishin al'umma Arewa, mai kishin mutanen Kano, saboda ba ka raba tsakanin jini watan da tsoka. Idan ka zo ka ce Kashin Babarbare ne, to mun yadda Babarbare ne, amma ba Babarbare ne na bare bari kawai ba, Babarbare ne har na Hausa Fulani, domin matarsa mutuniyar Kano ce, haifaffiyar Kano ce matar Kashi.
Ita mai ɗakinsa?
Ita mai ɗakinsa ta yanzu haifaffiyar Kano ce, mahaifiyarta da ƙannanta da komai duk suna Kano. Kaga don haka shi ina da gado a Kano.
Ko dai Ko dai 'ya'yansa ne ke da gado?
Ba yanda kai ya? A'a, shi ma ina da gado tunda ya auri 'yar Kano kuma sun haihu. Don haka shi ma ina da gado. Don haka ba wai magana ce a ce kawai shi mutumin Maiduguri ba ne. Kashim ya huce wannan. Kashim Allah ya sama albarka a rayuwarsa, kuma mutum ne mai tunani. An zo an yi da shi, kuma ina so in sanarwa da mutanen Kano, ba fa buɗe ofis ɗin nan ya kawo shi ba. Albarkacin wannan mutuwa suka nemi alfarmar cewa a je a buɗe wannan ofis. Kuma mu muna da imanin cewa wannan ofis da aka buɗe, ai ba Abba aka buɗe ba. In Allah ya so A'a, ai shi ma ba shi ya gina ba.
Waye ya gina shi kuma?
Ai abin da aka yi kawai kwaskwarima aka yi masa.
Gyaran wai nake nufi.
Ba shi ya ba, gyara shi ya yi, amma ginin ba shi ya yi ba. Kuma shi da i wannan kwaskwarima, ai ina ganin cewa idan Kashim Shettima ya zo ya buɗe wannan ofis, wallahi bai yi laifi ba, ba don wani abu ba, saboda za ka ga Nasiru Gawuna aka gyarawa.
Shi a zuciyar Kashim haka yake nufi?
A'a, Nasiru Gawuna aka gyarawa, don haka mu mun gode wa Kashim da izo i buɗe wannan. Amma kada mutanen Kwankwasiya su ɗauka cewa ya zo don ya buɗe musu ofis ne ko don ya suka ce an samu maslaha. Ba abin da mai iraba, menene ake cewa, ba wani abu da ya haɗa dangantakar mu tsakaninmu da Rabi'u Musa Kwankwaso, ballantana NNPP. NNPP ba ta taimake mu ba, Rabi'u Musa Kwankwaso bai taimake mu ba, haka Ahmad Bola Tinubu ci zaɓensa. Don haka magana cewa su zo su ce wai babu wani magana, ai Kashin uba ne shi a cikin jama'iyyar APC, kuma jagora ne a APC a Arewa, kuma jagora ne na al'ummar mutanen Arewa Kashim Shettima. Don haka idan ya zo ya buɗe ofis babu laifi, amma su sani ba wannan ofis ɗin ne i kawo shi ba. Saboda wannan mutuwa ita ta kawo shi, kuma suka zo suka roƙi alfarma ya musu a matsayinsa na mutumin kirki, mutumin arziki Kashim Shettima, wanda baya gaba, baya riƙon kowa da wata manufa sai ta alheri.
Amma in ba su da fada a gurinsa, za su nemi alfarmar yayi kuma
Ba magana fada, a matsayinsa na shugaban ƙasa, shi kuma matsayinsa na gwamna. Ai akwai alfarmar da gwamna zai nema na mutanen ƙasa a yi masa. Kashim Shettima ya zo ya buɗe wannan ofis saboda darajar mutanen Kano, ba don darajar gwamnan ba da kansa ko kuma darajar mai gidansa Rabiu Musa Kwankwaso. Ba su da wannan matsayin a wajen Kashim. Domin mu mutanen Kashim masu goyon bayansa, har abada Rabiu Musa Kwankwaso ba zai so Kashim Shettima ba. Saboda abin da isa Allah ya yi wa Kashim Shettima bai wadda bai wa Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Na farko ɗan asali ne, mutumin kirki ne, mai mutunci ne, mai mu'amala ne, ba ɗan ya gari gane a siyasa irin Kwankwaso ba, ba mutakabbari ba ne irin Kwankwaso, ba mai girman kai ba ne irin Kwankwaso a siyasa. Ba mutum ne da iya da cewa shi shi kadai idan ya yanke hukunci ya yanku ba, a'a, Kashin baya haka. Kashin duk mutanen da suka yi aikin banki da shi kafin ya zama kwamishina, izo i zama gwamna, sannan izo i zama sanata, wallahi duk suna tare da su. Rabiu Musa Kwankwaso, ka gaya mu mutumin da suka taso har yanzu suna tare da shi, ƙarya ne, duk sun fashe sun fashe saboda mugun halinsa a siyasa, saboda ɗan girman kai ne a siyasa, mutakabbari ne a siyasa, kuma mara mutunci ne a siyasa Rabiu Musa Kwankwaso. Don haka idan an zo an buɗe wannan ofis, ya zo ne domin albarkacin mutanen Kano, amma bai zo wai don darajar shi kansa gwamnan ko wani abu su zo suna surutun banza ba.
Ya ɗebo tawaga ciki har da gwaninka Sanata Barau Jibrin.
Baka jin wani abu, ka bari mu ringa magana mu hankali, kan mu ringa magana ta sharholiya ta shirme. Hira muke yi wannan al'umma muke so su fahimci yanda layin yake.
Eh, abin da suke cewa gashi ma ba wai shi kaɗai ne izo ba, akwai mutane da yawa a ciki har da mataimakin Senate President.
To yanzu duk do Allah ka dakata, Kar kai mana, kai ma kar ka shiga shirme irin na mushirmantan yan jarida wanda ba su da basira. Muna gaya maka cewa mutuwar ita ta sa duk suka zo, su Barau, su Sifika, su wane ne, duk suka zo. Kuma idan sun tashi a matsayin shugaban mataimakin shugaban kasa, duk inda ice za shi tare za su tafi. Wajen mutuwar nan tare suka tafi, makabarta tare suka tafi. Sannan buɗe aikin nan da aka ce an yi na wannan ofis tare suka tafi, kuma dole su tafi tare a matsayinsa na shine shugabansu. Dole ne su tafi. Yanzu kamar ku ne nan ma'aikatan gidan rediyon nan, duk ina Hajiya Binta za ta tafi, dole za ku rufa mata baya, domin ita ce mai wannan gidan rediyo, ita ta ɗauke ku aiki, ita ta komai.
To haka harkar jama'a da mu'amala da al'umma yake. Ba za su bar Kashin ya tafi shi kaɗai ba, dole ne su tafi tare. Wannan shine dalilin da kaga sun tafi. Amma duk ihun ka banza suke yi su waɗannan 'yan Kwankwasiyar. Ka san dama mutane ne da suke son koyaya ƙofa ta samu. Ka ga propaganda banza a social media, ka ga wane ne ja suke cewa yanzu an shirya. A to Kashin yana faɗa da wani ne? Kashin ba shi da abokin gaba. Kashin ba yi da faɗa wani, shi yasa Allah ma ya ɗaukaka shi fiye da Rabi'u Musa Kwankwaso. Amma Rabi'u Musa Kwankwaso da yake mai gaba ne, mutakabbari ne a siyasa, mai girman kai ne a siyasa. Wannan yake tarbiyarsa ita take nuna haka. Haka tarbiyar Kashin ita ta nuna cewa Kashin ya fito daga babban gida, dan mutunci ne, dan arziki ne, ina ganin girman manya, ina ganin girman iyayensa, ina ganin girman sarakuna. Kaga tarbiyarsa ta bambanta da ta Rabi'u Musa Kwankwaso da baya ganin kimar kowa a ƙasar nan, gani yake ci kamar shi ya haifi kowa. Ballantana siyasa, kai ka isa yanzu ka ba Rabi'u Musa Kwankwaso duk inda kake shawara? Wallahi baka isa ba, kuma ba zai ɗauka ba. Duk ranar da kace zaka ba shi shawara, to ranar za ku yi gaba da shi. Ko waye kai, duk girman ka, duk mutuncinka, waye bai taka ba a nan jihar Kano a siyasa? Ya taka 'yan kasuwa, ya ci mutuncin sarakuna, ya ci mutuncin malamai, ya ci mutuncin talakawan kansu. Kai karewa ya koya wa 'ya'yan talakawa tsageranci da yanzu ba sa ganin girman iyayen da suka haife su fiye da shi. Shi idan dai za a ba shi girma, to kowa a ci mutuncinsa. Abin da suka iya kenan. Marasa mutunci ne, marasa ganin girman mutane ne. Sannan galibinsa a cikinsu akwai 'yan ta'adda a siyasa, wanda ta'addancin har ya kai ya kawo suna faɗar sunan mutane, suna cewa kamar irin su Kwamanda, kamar su Musa Iliyasu Kwankwaso, kamar su Sale Kala Kawo, ya kamata a tare su akan titi a ci mutuncinsu, kada a je unguwarsu, idan aka je unguwarsu ba za a ƙare lafiya ba. Abin fa da suke faɗi kenan fa. Kuma mutane za mu sa musu wannan maganar za su ji, ba sharri muke musu ba. To yanzu irin waɗannan har ka zo ka ce Rabiu Musa Kwankwaso ya koya musu tarbiyyar arziki, ai tarbiyya ce ta rashin mutunci da i koya musu a siyasa, saboda shi ma kansa ba yi da tarbiyyar a siyasa, ba shi kuma da mutuncin a siyasa. Rabiu Musa Kwankwaso mutum ne gashi nan shi ne ike ɗaure wa 'yan ta'adda gindi, shi ya ɗaure wa 'yan talakawa gindi, suka zama ɓarayi, suka zama masu sata, suka zama marasa mutunci, suka zama masu tara mutane suna ƙwace musu dukiya. Ta kai ta kawo har kantuna suka ringa fasawa a masallacin Idi, suna ɗiban dukiya al'umma ta zama tasu. Kuma Rabiu Musa Kwankwaso shi ya ɗaure musu gindi. Hujja ta shine a filin ma'aha ice yara sun samu jari a rodi da sauransu, ai gine-ginen mutane ne aka rushe. Kaga sai ya buɗe musu wannan ƙofa da zuwa suka ringa fasa kantunan mutane suna ɗeban musu kaya da sauransu. To wannan haƙƙin ba zai bar wannan gwamnatin ba da yadda Allah subhanahu wata'ala. Sun tafi, an gama. Supreme Court, Allah baya sabon aiki, an riga an gama shari'a insha Allah. Uwa inda mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce mutane su shirin ganin wata ranar Laraba, jinjirin wata insha Allah kuma zai bayyana da yadda Allah subhanahu wata'ala. Nasiru Gawuna tare da shi da Murtala Sule Garo za a rantsar da su, kuma gwamnatinsu za ta tafi, gomin gwamnati ce ta rashin mutunci, ta rashin imani, ta rashin ganin girman mutane. Gwamnati ce ta ɗaure wa yara suka zama ɓarayi, suka ringa ɗeba mutane dukiya. Muna tawassali da halin da talakawa suka shiga na ɗebe musu dukiya. Ya Allah, kada ka ba su su zauna lafiya a siyasa. Ba gwamnati ce suka nuna ƙarfin suna da gwamnati ba, Allah ka raba su da gwamnatin dan matsayin Allah, dan matsayin Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama a wajenka. Muna tawassali da ƙaunar da muke ma'aiki. Allah ba zai bar waɗannan mutanen su ci gaba da zaluncin da suka shuka mutanen Kano, da rashin mutuncin da suka shuka mutanen Kano, da mai da hannun agogo baya akan harkar kasuwanci da suka yi a jihar Kano. Allah ba zai bar su Rabi'u Musa Kwankwaso akan wannan mulki ba da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma su waɗanda suke cewa tare mu akan hanya, to ina ganin sai ku yi niyya ku tare mu akan hanyar. Ni dai duk duniyar Kano ni kaɗai nake yawo a motata, bana yawo da kowa, kuma na yadda Allah yake tsare ni, na yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ina tare da ni, na yadda kuma da shirin da ne wa kaina. Wallahi duk waɗanda suka tare ni akan hanya sai na tarwatsa su. Ina so in sanarwa da jami'an tsaro DSS, ina so in sanarwa da zonal, ina so in sanarwa da CID, ina so in sanarwa da commissioner of police. Duk mutanen da suka tare ni akan hanya zan tarwatsa su, ni kuma zan tsira, su kuma za su sha kashi da yadda Allah
To amma ka kai musu a rubuce ne su waɗanda kake sanarwa?
Duk da ban kai musu a rubuce ba, zan ba lauya na in rubuta a kai musu, domin irin wannan maganganun da suke faɗi, wannan al'umma za su ji shi a wannan hirar da ne su suka faɗa da kansu, ba kwamanda ba.
Mu uku nan yanzu mu ne target. An ce Murtala Sule Garo da Abdullahi Abbas tare da mai girma gwamnan gobe Nasiru Gawuna, su suna da tsaro, amma sun ce mu ba mu da tsaro. Mu kuma muwa muna da tsaro, domin Allah ina kare mu. Ubangiji ya kaddara cewa sai mun rayu, sai mun rayu. Ta jarimar da suke so su dora mana, kansu za ta koma da yarda Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wai kwamanda, ya
Kuma ni kaɗai nake yawo na wallahi a jihar Kano. Mutum in zai tare ni, izo ita ne.
Ka tantance cewar wannan maganar daga waɗansu mutane ta fito waɗanda suke da wannan shiri a kan naku?
To ai sun daɗe suna yi dama. Mutane ne dama, ai mutane ne marasa mutunci. Mutane ne na duk wanda zai faɗi gaskiya za su hau kansa, ko da waliyi ne kai. Duk malamin da ya kauce musu sai sun zage shi. Kowaye, babu wannan ya huce ƙarfin zagi a wajen 'yan Kwankwasiya, saboda mutane ne mutsiyatan mutane a siyasa, marasa mutunci a siyasa, marasa kima a siyasa, waɗanda yake tambaɗaɗɗu ne a siyasa. Kuma ina gaya ma, ba marasa mutunci a siyasar arewa gaba ɗaya irin 'yan Kwankwasiya, saboda galibinsu hankalin raƙuma suke da su. Wawaye ne a siyasa, gaffalalu ne a siyasa. Haka Rabi'u Musa Kwankwaso ya koya musu wannan rashin tarbiyyar ta banza ta wofi. Shi yasa ga mu ga su, na tabbata da yadda Allah za su sha kashi, kuma wannan gwamnatin sai Allah ya raba su da ita. Ai lokaci ne kawai insha Allah. Saboda abin da yasa, duk mutumin da bai da fata na gari ga sauran al'umma annabi, to shi kuma ba zai samu alheri a wajen Allah ba, kuma ba zai samu kariyar Allah ba. Wannan mulkin zalunci, bakin mulkin zalunci na rashin mutunci da suka yi mutanen Kano, suka kakkarya mutane, mai jari ya zama almajiri yanzu, wannan bai da kuɗi ya zama ɗan maula yanzu, da can kuma ina da kuɗi. Duk gwamnatin NNPP ta saba wannan. Don haka sun zo suna neman zancen banza, suna cewa wai suna aiki. Aikin da suke so su cinye fasantar. Yanzu wannan gadar banzar, gadar wofi, ga mai hankali, ga mai tunani, Ƙofar Ɗan Agundi ya cancanta a yi mata gada? Ai akwai hauka da shirme da rashin hankali da rashin tunani, kamar gumo kamar katanta.